To amma a ƙur'ani ba Allah ya tabbatar mana da cewa Annabi Musa yana dukan sandarsa ya daki dutse, fanfajarat min husnata asharata aina ba? Ruwan ya buɗe, ya dutsen idanun ruwa 12 su fito, mutane ba a san ma yawansu ba su sha. Allah ya yi wa Annabi Musa wannan, ya kasa yi wa mafificin manzanni, mafificin dukkanin halittu, shi kuma ruwan ya bulbulo da hannunsa, Allah ya kasa yi masa haka? In wannan ya saba hankali, to wannan ma na Qur'anin shi ma ya saba hankali. Sai su ce shi ma ra'ifi ne ko ƙarya ne wannan ayar. Idan buraka tana tafiya inda ta iya ganinta, iya inda take aje sawunta, shin Annabi Suleiman ba ya sa ko mu'jiza ta bisa mu'jizarsa ko wani malami ya sa an ɗauko gaba ɗayan fadar Bilqis ba daga Yaman zuwa Baitul Muqaddas kafin kiftawar ido? Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wannan shi ma wannan bai daidai da hankali ba, abu ne da ya saba hankali, ko kuwa ya saba hankali shi ma. In dai wannan cewa Annabi buraka ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam tana wane ne mai sauri mai wane ne, to shi Allah yau Annabi Suleiman wannan ba zai iya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya sa Annabi Suleiman iska tana ɗau. Su kuma Mu'tazila da suka zo, ba duka hadisan suka ce ba su yarda da su ba, sun zo ne da wasu bid'o'i da suka saba wa aqida ta musulunci, kuma ba su da ayoyi na Alƙur'ani da za su goyi bayan waɗannan bid'o'i nasu. Kuma suka ga ga wasu hadisai da suke raddi, suke inkarin waɗannan bid'o'in nasu. To ya za su? Sai suka ƙirƙirar wa kansu cewa duk wani hadisin da ya saba wa hankali, to wannan hadisin kawai ƙarya ne. Hankali abin da suke nufi shine aƙidarsu. Sun zo da aƙidar cewa ba su yadda da mu'ujizozi ba gaba ɗaya na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu'ujizar Alƙur'ani kawai. Kamar yanda a yanzu masu fitinar inkarin suna ai suna faɗa, ba su yadda da Isra'i da Mi'raji ba, ba su yadda an tsaga ƙirjin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ai Isra'i ba, ba su yadda kai da Mi'raji ba, sun yadda da Isra'i alal larurati tunda Qur'ani ya faɗa. Amma a ce an je da Annabi akan buraka, wata dabba wacce iya ganinta iya inda take aje kafarta tana gudun fanfalaki ko ma fiye da gudun fanfalaki, sun ce ƙarya ce, babu ita, ta saba wa hankali. Ya je an tara masa annaba a Baitul Muqaddas, yayi musulmanci, imamul anbiya'i wal mursalina, ƙarya ne, sun ce ba su yadda da wannan ba. An tafi da shi sama, kowace sama an sanya mala'iku suna tarbarsa, suna murna da ganinsa, sun ce wannan ma ƙarya ne. Ya ga Annabi Musa a kabarinsa yana sallah, sun ce ƙarya ne. Ya ga Allah Maɗaukakin sarki ko ya yi ganawa da Ubangiji Maɗaukakin sarki, an ba shi sallah, sun yi muhawara da Annabi Musa, je ka a sassauta al'ummarka, ni ma na sha fama da mutane na, mutanenka ba za su iya ba, sun ce ƙarya ne. Ya ga wuta, ya ga aljanna, sun ce duk ƙarya ne. Mu'ujizozi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwa ya bulbulo ta yatsunsa ya shayar da dubunnan mutane, sun ce duk ƙarya ne, ya saba wa hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinci bai fi mutum biyar su ci ba, albarkacinsa ya ishi mutum 1,500, sun ce wannan ma shirme ne kawai, tatsuniya ce, ya za a abincin mutum biyar ya ishi mutum 10 ma, ballantana mutum 1,500, yaushe Allah zai wa annabinsa haka? Duka ya saba hankali kuma babu a ƙur'ani. To amma a ƙur'ani ba Allah ya tabbatar mana da cewa Annabi Musa yana dukan sandarsa ya daki dutse, fanfajarat min husnata asharata aina ba? Ruwan ya buɗe, ya dutsen idanun ruwa 12 su fito, mutane ba a san ma yawansu ba su sha. Allah ya yi wa Annabi Musa wannan, ya kasa yi wa mafificin manzanni, mafificin dukkanin halittu, shi kuma ruwan ya bulbulo da hannunsa, Allah ya kasa yi masa haka?
In wannan ya saba hankali, to wannan ma na Qur'anin shi ma ya saba hankali. Sai su ce shi ma ra'ifi ne ko ƙarya ne wannan ayar. Idan buraka tana tafiya inda ta iya ganinta, iya inda take aje sawunta, shin Annabi Suleiman ba ya sa ko mu'jiza ta bisa mu'jizarsa ko wani malami ya sa an ɗauko gaba ɗayan fadar Bilqis ba daga Yaman zuwa Baitul Muqaddas kafin kiftawar ido? Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wannan shi ma wannan bai daidai da hankali ba, abu ne da ya saba hankali, ko kuwa ya saba hankali shi ma. In dai wannan cewa Annabi buraka ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam tana wane ne mai sauri mai wane ne, to shi Allah yau Annabi Suleiman wannan ba zai iya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya sa Annabi Suleiman iska tana ɗaukar sa guduwa shahar warwahu ha shahar, ta yi tafiyar yini guda da shi, tafiyar da za a yi wata guda ta yi a yini guda. To Allah ba zai wa annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama da wannan mu'jizar ba? To duka sai suka ce sun saba wa hankali. Saboda haka suka ɗau dubunnan hadisai su Mu'tazila, dubunnan hadisai, da abin da ya shafi alkiyama, da abin da ya shaɓa wa hankalinsu, da abin da su ba za su gan shi da idansu ba, to kawai wannan abin ƙarya ne. Irin su azabar kabari, tambayar kabari, mu'jizozin duk da ba na alƙur'ani ba, maganar siraɗi, maganar tafkin alkausara, maganar za a ga Allah subhanahu wataala a ranar alkiyama, duka wannan suka ce duk ƙarya ne. Duk wannan hadisan da suka zo suka ce in duk mutanen duniya ne suka haɗu suka inganta su, to so a wajensu ba ma rarrauna ba ne, ƙarerai ne ma kawai, tatsuniyoyi ne. Shi ne wani malami yake cewa to tun da kun ce annabi ba za a ba, kun ce ba za a ga Allah ba, kun ce ba annabi ba zai yi ceto ba ranar alkiyama, magana ceto ma shafa'atul kubra sun ce ita ma ƙarya ce, to ai wayan aka ce za a ceto an shiga mulkin Allah, an shiga hurumin Ubangiji kenan. Kun ce ƙarya ne, kun ce babu ruwan alkausara, kun ce ba ni'ima a kabari, ba azaba a kabari, in dai da gaske ne za mu yi addu'a ku ce amin. Yace da su za mu yi addu'a su ce amin. Allah Ubangiji ya haramta muku ni'imar kabari, ya haɗa ku da azabarsa. Aka ce ku ce amin. Allah Ubangiji ya haramta muku ganinsa a ranar alkiyama. Allah ya haramta muku shan ruwan alkausarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haramta muku ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama. Inda gaske ne su ce amin. Suna ji. Inda gaske sun yadda duk babu yana ba su ce amin. Mu kuma duka Allah ya bamu, Allah ya sa mu ga annabi, Allah ya sa annabi ya cece mu, Allah Ubangiji ya sa mu sha ruwan alkausara, Allah ya sa mu ƙetare siraɗi lafiya, Allah Ubangiji ya kaddara mana mu samu ceton ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A ƙarni na biyu Mu'tazila suka ci gallarsu ko suka sha gallarsu har zuwa ƙarni na uku. Farko Imamu Shafi'i shine wanda ya zare takobi na bayani ya yaƙe su, ya rubuta littafin Risala, ya rubuta Jima'ul Ilm, wanda a ciki ya tabbatar da cewa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hujja ne kamar yadda Alƙur'ani yake hujja ne. Wanda duk ya ƙaryata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to kamar ya ƙaryata Alƙur'ani ne. Wanda duk ya ƙaryata hadisi to kamar ya ce zai ba Allah ne amma ba zai ba Alƙur'ani ba. Kuma hadisin nan da mutawatiri da ahad duk magana ɗaya ce, dukkaninsu wajibi ne a bi su kamar yadda za a ba Alƙur'ani. Abin ya taho har ƙarni na uku, shine zamanin su Imam Ahmad bin Hanbal, wanda kowa ya san gwagwarmayar da Imam Ahmad ya sha, ya sha ɗaure har tsawon shekara 17 ya yi a kurkuku. Gwamnati uku aka yi daban-daban, wannan ya mutu, wannan ya mutu ya hau, yana kurkuku saboda ya ƙi yadda da bid'o'in da sarakunan wannan lokaci suka ƙirƙiro. Har aka zo zamanin su Imam Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud da Ibn Majah da sauran malaman hadisi irin su Ishaq ibn Rahawayh, Darimi, Sa'id ibn Mansur, su ma suka sha fama da wayannan mutane. Suka sha fama irin su Ishaq ibn Huzaima, Irin su Imam al-Baihaqi. Haka tafiya ta tafiya ta tafiya ta tafiya, har kuma aka zo ƙarni na 8, zamanin su Ibn Taymiyyah. Shi ma ya sha fama da irin wayannan mutane. Kowa ya sani Ibn Taymiyyah har yau har gobe wata ƙaya ce mai mutuƙar tsini a maƙogwaron dukkanin 'yan bid'a, musamman kuma 'yan bid'a maƙiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu ƙoƙarin su ga sun shafe hasken sunna ga baki ɗayanta. Bayan Mu'tazila an ci gaba, aka samu kuma waɗanda suka zo su kuma mulhidun. Mulhidun su kwata-kwata ba ruwansu da musulunci. Wannan wajen ƙarni na 7 zuwa na 8 har zuwa ƙarni na 10, lokacin da aka yaƙe-yaƙen Crusades, Salibiyun, waɗanda suka rinka ƙoƙarin sai sun murƙushe addinin musulunci da ƙarfin tsiya.